Karatun wannan sura mai albarka, suratul Baqara, sura ta biyu in ka ɗauko lissafin surorin Qur'ani daga sama. Kuma muna magana ne akan matsalar Bani Isra'ila, inda Allah subhanahu wata'ala yake kira zuwa gare su, yake jawo hankalinsu zuwa ga ni'imomin sa da a gare su subhanahu wata'ala. A gabar da muka tashi a muka kwana a kai ita ce aya ta 45 kenan. A aya ta 46 za mu tashi ta 47, ya bani Isra'ila. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ya bani Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kiran waɗannan mutane, waɗannan al'umma da sunan kakansu Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala yana kiransu, yana nuna musu irin ni'imominsa da ya a gare su daki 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 daki, waɗanda ba za su kirgu ba. To shine a nan gurin ma Allah ya ce musu, ya ku 'ya'yan Isra'il, 'ya'yan Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda ake kira bawan Allah, domin Isra'il bi ma'ana Abdullahi kenan da yaren Larabci. Allah yake cewa uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda dai a gare ku wadda tana da girma ƙwarai, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma na fifita ku akan halittun lokacin ku, na fifita ku akan al'ummar da suke na lokacin ku. Allah ta'ala yana ƙara ce musu, ƙara tunawa dai ya ku bani Isra'ila. Allah ta'ala ya musu ni'imomi masu tarin yawa ƙwarai da gaske. To shine yake kiransu zuwa gare shi, zuwa ga ni'imomin da ya a gare su wa'inda ba sa ƙididdigwa. Domin bawa idan kullum ya gane ya yi itirafi da ni'ima da Allah ta'ala ya a gare shi, to sai ya ga cewa lalle Allah subhanahu wataala ya kamata ya tsaya ya kula, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, kuma ya tsaya ya abin da ya kamata. Saboda Allah subhanahu wataala ya yi masa ni'ima, ya yi masa baiwa. Kamar ɗan adam ne idan ya maka wani abin arziki, ya yi maka kaza, ya yi maka kaza, to idan kana tuna irin waɗannan ayyuka da ya yi maka, in kana tuna irin waɗannan alkhairai da ya maka, to wannan zai sa ka kula ƙwarai da gaske, daga ka yi masa abin da ya kamata, ba ka yi masa abin da ba shi kenan ba. To ballantana kuma Ubangiji subhanahu wataala rabbul izzati wal jalala yake gaya maka cewa ya yi maka ni'ima mai tarin yawa wanda ba ta ƙididduwa. To shine a nan gurin Allah ta'ala ya sake gaya musu, ya ce ya ku ƴaƴan Isra'il, ku tuna ni'ima ta da ne a gare ku, kuma na fifita ku akan halittun da suke na zamanin ku. Nan wa anni faddaltukum alal alamin ana magana akan waɗanda suke na zamanin su, amma ba ana magana akan gaba ɗaya ba har al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi duka sauran al'ummatan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a ban kasa, kamar yadda ka san annabinsu sallallahu alaihi wasallama shine afdalul anbiya, shine afdalul anbiya'i, afdalul khalqi alal itlaq, shine wanda yafi kowane halitta komai a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala daraja da matsayi. Kamar yadda Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa daidai da al'arshin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita a kansa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi a gurin Allah. Ba wata halitta da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin Ubangiji subhanahu wataala. To kamar haka ne sai Allah ta'ala ya fifita al'ummar tasa, ita ma ta kowace al'umma da aka taɓa yi a ban ƙasa. To wannan wa anni faddaltukum ala alamin ma'ana a lokacin mu kenan. Allah ya sake ce musu wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku bani Isra'ila, ku tuna wani yini ba, ku ji tsoron wani yini wanda idan ya zo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta iya sakawa da wata rai komai ba, wala yuqbalu minha shafa'atu, Kuma ba za a karɓi wani ceto daga wata rai ba. Wala yu'khadhu minha 'adl, kuma ba za a karɓi canji ba, ba za a karɓi fansa ba daga kowace rai, daga wannan ran da bata yi abin arziki ba. Wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. A nan gurin Allah ta'ala yana kirawo hankalin bani Isra'ila ne zuwa wata rana da ake kira yawmul qiyama, ranar da take ba wani abun da zai yi amfani, ba wani wanda zai yi amfana maka komai, ba wani wanda zai iya cewa komai a wannan ranar, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah subhanahu wataala da zuciya da take kubutacciya. To shine sai yake gaya musu ku ji tsoron wannan ranar wanda wata rai ba za ta iya amfanawa da wata rai komai ba. Allah ta'ala yana gaya musu haka ne saboda Allah ya ba su annabawa masu tarin yawa, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa musu akan harshen Annabi Musa. Annabi Musa yake cewa ku bani Isra'ila, wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa yake ce musu ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala kuma ku tuna ni'imarsa da yayi a gare ku. Ya turo annabawa masu tarin yawa a cikin ku, suna da yawa ƙwarai, sannan kuma ya sanya ku sarakuna, sannan kuma ya fifita ku akan halittu na lokacin ku. Saboda haka ne suna da annabawa masu tarin yawa. To shine sai Allah yake gaya musu ku sani cewa kar ku ga cewa kuna da wasu annabawa a cikin ku, ku tsaya ba ku yi abin arziki ba, ba ku yi aikin alkhairi ba. To wannan ranar ba wani rai da zai iya amfanawa wata rai da komai. Wani annabi ba zai iya amfana muku da komai ba, ɗansa ma idan bai yi imani ba, ba zai iya amfana masa da komai ba. Ita ce ranar kiyama, wani baya wa wani amfani. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da Allah ta'ala ya saukar masa da ayar wa anzir ashirataka al-aqrabin, gargaɗi dangin ka mafiya kusanci da kai. Manzo sallama ya tara danginsa tun daga gidansu, gidan Abdul Muttalib, ya kira wasu, ya kira babbansa Sayyidina Abbas, ya ce ya Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce ya Safiyatu ammata Rasulillah, aka yi dinga kira, ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, salili min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya ce duk abin da kike so ki tambaya za a baki, amma ba zan yi amfana miki komai a gurin Allah ba idan bai ki imani ba. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai wa wani amfani ba ma dami bai imani ba, to yaya ko wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? To shine nan gurin Allah ta'ala yake cewa wata rai ba za ta iya amfanawa da wata rai kuma ba. Ake tunatar da bani Isra'ila, ma'ana su daina wannan tutiyar da suke ganin cewa ai su ƴan ajin tubarkalla ne, ai su suna ganin su wasu ba dama ne. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suke ta ai mu ƴaƴan Allah ne ma, mu masoya Allah ne, mu ƴan lele ne, mu ba za a yi mana komai ba. Allah ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa Allah yake muku azaba sakamakon zunubin ku da kuke aikatawa? Ku ba komai ba ne ba, bal antum basharun mimman khalaq, kawai dai kuma ne wasu halitta ne cikin halittu mutane da Ubangiji subhanahu wataala ya halitta. Da haka ya ce wannan ranar ta alkiyama la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wata rai da za ta iya sakan yawa da wata rai komai. Dan haka kenan kowane mutum ne kaji ya ce wai ka bi shi, ai kawai idan ka gama bin shi ka gama arziki, gobe kiyama kawai kana ƙarƙashin inuwarsa baka da wata matsala, shi kenan. To ya yaudare ka, ya ha'ince ka, kuma ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah. Ba wani wanda zai iya amfana maka komai. Ka tsaya kai abin arziki, ka tsaya kai abin da ya kamata, ka roki Allah ya karɓa maka. Amma wani ya saka ka shantake, ka miƙe kafa a duniya da nufin cewa ai ku kawai kuna ƙarƙashin wannan tawagar, to gaskiya akwai matsala a nan gurin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a, ba kuma za a karɓi wani ceto daga wannan ran ba in dai ba tare da izinin Allah ba subhanahu wataala. Wannan ayar tana kore ceto ne, ceton da Allah subhanahu wataala bai yi izini ba kuma bai kaddara ba. Ma'ana ba wani wanda ya isa ya cece ka ya ce Allah wannan a ƙyale shi, wannan a sa shi a cikin aljanna, Allah yana cikin ma'ana na ba shi shafa'a, na ba shi ceto. Ba wani wanda ya isa wannan, ba wani wanda zai ceto a ranar kiyama sai da izinin Allah subhanahu wataala. Yawma idin la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Ceto ba zai taɓa amfani ba. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina lahu.
Ceto a ranar kiyama ba zai amfani ba sai wanda Allah ta'ala ya masa izini yi ceton, to shine zai yi ceton. Sannan kuma idan an masa izini yi ceton, ba zai ceta ba sai wanda Allah ta'ala isu yi ceta. Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceton ba sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Dan haka kuma man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, waye wanda isa yi ceto a gaban Allah an ba da izinin Allah ba? Da haka za ka riƙa ji ana magana cewa Ahlus sunna wal jama'a wai ba su yarda da ceto ba, wai su sun ce babu ceto, babu ceto. Ahlus sunna wal jama'a sun fi kowa yarda da imani cewa akwai ceto, saboda akwai ayoyin Alqur'ani suna nan da suke magana akan ceto, akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa da suke magana akan ceto. Manzo Allah ya ce Qur'ani zai yi ceto, suratul Baqara za ta yi ceto, shuhada za su yi ceto, haka nan a manyan bayin Allah waliyai wayanda Allah ta'ala ya kaddara musu za su yi ceto. Qur'ani ma ya ce za a yi ceto. Inda matsalar take kawai shine inda aka samu bambanci, su suna gani wasu daga cikin ƙungiyoyi na bata suna ganin cewa kawai mutum yana da damar da zai ceci wanda ya ga dama, sannan kuma wanda za a ceta ɗin garanti wane wane shi zai ceci wane. To amma Ahlus sunna inda ake da bambanci da su shine ba wanda zai yi ceto sai Allah ya yarda yi ceton, ɗaya kenan. Sannan idan Allah ya yarda yi ceton ba shi zai zaɓi wanda ya ga dama ba, sai wanda Allah ya ga dama ya ceta sannan zai ceta. Ina jin kun gane bambancin. Ba za ka yi ceto ba sai Allah ya yarda ka yi ceton, sannan idan kuma ya yarda za ka yi ceton a gobe kiyama din, sannan ba za ka ceta ba sai wanda Allah ya yarda shi ma a cece shi. Saboda shi kanshi ceton sai wanda shi ma Allah ya yarda a cece shi sannan za a cece shi. Ma'ana wata karramawa ce, wata girmamawa ce Allah yi maka kai da Allah ta'ala ya baka a ce da wane da wane da wane ka cece su za su shiga aljanna ne ƙarƙashin inuwarka. An lissafa maka su, amma ba kai ne zaka ga dama ba. Kaga sabanin su kuma wasu daga cikin mutane wayanda suke da irin wannan tunani wanda yake na ba daidai ba, kuskure ne cewa shi wanda zai yi ceton shi yake da iko ya zaɓi wanda ya ga dama, ya tantance tantance ya zaɓa ya kai. Kun gane bambancin ai? To wannan irin shafa'a din gaskiya ba gaskiya ba ce ba. Ba wanda zai ceton sai wanda Allah ya so ya ceta, sannan sai wanda Allah ya kaddara a ceta din. Ba kamar yadda za ka ga su suna ganin cewa kawai mutum yana da dama da zai ceci wanda ya ga dama, sai a ce da wane da wane da wane za a lissafa su ma, da malam wane ko da shehi wane ko da wali wane da wane da wane, duk za a gama lissafa su. To su ne masu ceto. Har ma ka ji wani yana cewa wane ka sa ni a cikin ceton ka, wannan kuskure ne. Ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine garanti. Ba wani wanda yake da tabbacin ceto 100% sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda kake tsammanin zai yi ceto sai an je din zaka gani ba. Ba mamaki wanda kake tsammanin zai ceton sai an je kiyama da kila sai kaga shi ma daga kai yake yana fafutukar rigarwa zai shiga. Amma ceton da ba ka da haufi kat'an ƙaulan wahidan shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ma ceton manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama ba ka cewa ya manzon Allah ka cece ni, sai dai ka ce Allah ka sa mu a cikin ceton manzon Allah. To shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya sa ka gobe kiyama kana daga cikin tawagar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece su karan fari. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga wasu ba fa manzon Allah din ba, wani ne ma mutum ne daban kawai ƙoƙarin da suke yi su suna cewa shi ya cece su. Wani kabarinsa za su je suna roƙonsa a kabarinsa suna cewa i daure i cece su, ko kuma suna cikin wata wahala a nan duniya sai a ce i daure, ana cikin matsala, ana cikin larura, ana cikin wahala, i daure ya kawo magani. Akwai wanda yake cewa duk wannan matsalolin da ake ciki a wannan rayuwar, kullum rayuwa tana mana tsada, abubuwa suna ta ƙare mana wahala. Akwai wanda yake cewa duk gaba ɗaya mutane sun ɓata ne, sun kasa gane ina hanyar take. Da a ce za su je gurin wani sai su nemi warwarewar matsalar, sai da tuni gaba ɗaya fita daga cikin wannan matsalar. Da Allah ka duba ga wannan irin ɓata jama'a, wannan ɓata ne ba kankane ba. Kuma da sunan wai ilimi ake faɗa mutane wannan maganar, da sunan ana gaya mutane ne su riƙe su gane girman wannan mutumin da ya mutu. To da shi da manzon Allah sallama wa ya fi wani kenan. Da haka wannan bata ne, Allah da kiyaye mu. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa wala yu'khadhu minha wala yuqbalu minha shafa'a, ba a karɓar ceto daga wajen wannan ran Sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala iso yi ceton, kuma sai wanda Allah ya ga dama a ceta. Da haka Allah yake gaya bani Isra'ila, ku kula da wannan rana, kusan da ita, ku kiyaye ta. Sannan wala yu'khadhu minha adl, ba za a karɓi fansa ba daga wannan ran. Ma'ana ran da bata tsaya ta yi abin arziki ba, duk wanda bai tsaya ya yi aikin alkhairi ba, to gobe kiyama wani ba zai fanshe shi ba ya ce ga wani abu da Allah a saki na ƙyale shi har abada. Shine wala yuqbalu minha shafa'a, wala yu'khadhu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba. Bayan da Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhum ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhu. Allah yake cewa wayanda suke kafirai, da a ce yana da dukiya gaba ɗaya, duk duniyar nan dukiyarsa ce, abin da yake sama da ƙasa gaba ɗaya cikin duniyar nan nasa ne. Allah ya ce kuma ya zo da shi gobe kiyama, sama ya tashi da shi din gobe kiyama. Sai Allah ta'ala yake cewa saboda wai ya fanshe shi daga azabar lahira, Allah ya ce ma tuqbilu minhu, wallahi ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Ballantana babu wanda zai tashi da komai. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ili. Allah ya ce yadda muka fara halittar farko, yadda muka fare ka halittar ka ta farko, haka za a tashi ka gobe kiyama. Allah ya ce wannan alƙawari ne muka dora kanmu, dole sai mun yi shi. Ba wanda zai tashi da ko riga, ba wanda zai tashi da ko wando, ba wanda zai tashi da hula, haka kowa zai tashi hufatan uratan hurla, inji manzon Allah. Kowa haka zai tashi tsirara. Duk abin da ka samu a nan zaka bar shi, komai da komai, ba wani abu da zaka tashi da shi gobe kiyama. To ballantana kuma ka yi tunanin ka tashi da kuɗin da zaka iya bayarwa ka fanshi kanka. A nan duniya kuma shine ake yin wannan, kana da damar da zaka bayar sai ka fanshi kanka. Ba shine Allah subhanahu wataala yake yi magana ba, yake cewa yawaddu al-mujrimu la yaftari min azabi yawma idin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, allati kalla innaha laba nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Allah ka kiyaye mu. Wato mujrim wanda yake mai aikata laifi ne barna, zai yi fatan la yuftari yawma idin min la yuftari min azabi yawma idin bi bani. Ina ma dai a ce ana tashi a kiyama a ce duk ya ba da ƴaƴansa su shiga wuta, sai ya shiga aljanna, zai so haka. Da Allah ka ga soyayyar mutum da ƴaƴansa. Amma ana tashi kiyama in dai tabargaza ya tsayaye bai tsaya yayi abin arziki ba, to zai so a ce duk ƴaƴansa su wuta, shi ya ban shi kansa. Har matar, in aka ce a haɗo da matar, zai ce a haɗa duka a kai su wuta ne wuce wa sahibati, har ɗan uwansa, har wani wanda yake abokin tarayyarsa. Kai haukan nasa ma da ya kawo kawo man fil ardi jami'an, shi zai so duk duniya gaba ɗaya ta tafi wuta, shi ya kaɗai ya tafi aljanna. Sun mayunji shi dai kawai wannan ya tseratar da shi. Allah ce kalla, faufau ba zai yi ba, inna halaza, wuta ce tana nan, wutar da za ce tana nan tana jira. Nazza'atan lishawa, Allah ka tsare muka kiyaye mu. Saboda haka mana alkiyama ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Wasu mutanen wallahi ba su san Allah ba, ba su san alkiyama ba, ake wa mutane shirme da kasarsa ba. Sallan nan wani zai ce maka sallan nan in dai aljanna kake nema ko baka yi ta ba, kawai ka kuma malam wani ka samu aljanna. Allah ka kiyaye mu. Wala yu'khadhu minha adl, Allah ya ce ba za a karɓi wata fansa daga wajen wannan ran ba, wala hum yunsaruna, ba kuma za a taimake su ba tunda ba su yi imani ba. Na wa idh najaynakum.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da magana da bani Isra'ila, yana dai ƙara tuna musu ni'imomin sa dai a gare su subhanahu wa ta'ala. Wa idh najaynakum min ali fir'auna, Allah ya ce ku tuna ya ku bani Isra'ila lokacin da muka tseratar da ku daga fir'auna da tawagarsa, yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku baƙar azaba, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna ƙyale ƴaƴanku mata suna mai da su bayi. Wa fi dhalikum, lalle a cikin wannan tseratarwar da Allah ya yi muku, bala'un, akwai jarabta kyakkyawa, min rabbikum azim, daga Ubangijinku wanda yake mai girma. Allah ta'ala a cikin nan gurin yana nunawa, yana tuna bani Isra'ila babban ni'imar da yi a gare su shine tseratar da su da yayi daga musibar Fir'auna da irin azabtarwar da yake musu da irin karkashe sun da yake yi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wani guri a cikin Alƙur'ani mai girma cewa shi Fir'auna yayi ɗagawa, yayi isa a ban ƙasa. Garin Masar sai ya raba garin gida biyu, wasu ya mai da su ‘yan lele, wasu kuma ya mai da su bayi yake karkashe su. Allah yake cewa inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah yake cewa fir'auna yayi dagawa a ban ƙasa, yayi ƙafafa, mutanen garin Masar sai ya raba su gida biyu, rabi yana azabtar da su, yana raunatar da su, yayyanka 'ya'yansu maza ma yake yi, 'ya'yansu mata yana mai da su bayi, rabi kuma ya mai da su 'yan lele, su ne manya, su ne waɗanda suke 'yan gata. Allah yake cewa lalle ya kasance mabarnaci ne a ban ƙasa. Wato abin da ya kasance wannan yadda Fir'auna yake yayyanka 'ya'yan bani Isra'ila, akwai magana da malamai suke faɗa na tarihi, amma wannan magana ba ita tafi inganci ba, na cewa bani a Fir'auna ya yi mafarki cewa ga abin da ya gani, wani daga cikin abin nan, wani daga cikin 'ya'yan bani Isra'ila ya zo ya fusgo shi ko daga kan kujera ko dai menene ne bayanin da suke yi. Da ya nemi fassarar wannan mafarki sai ake gaya masa lalle daga cikin 'ya'yan bani Isra'ila akwai wanda zai zama shine sanadiyyar tafiyar da mulkinsa. Sai yake cewa an haife shi ko ba a haife shi ba? Sai yake cewa suka gaya masa a'a ba a haife shi ba, amma za a haifa. Yace to tunda ba a haifa ba ba za a haifa din ba, in ma an haifa to a kashe shi. Tun daga nan shine ya ɗauki nauyin yanka 'ya'ya, in dai ɗan bani Isra'ila ne aka haifa jariri to sunansa matacce, sai ya yanka shi. Haka idan gayi. Amma ɗaya ɓangaren su kuma Ƙibɗiyun ɓangaren sa ba su da matsala, su ne 'yan lele, su ne ake yi da su. Saboda haka su kuma waɗancan ake azabtar da su, a kashe musu 'ya'yayensu ma, mata kuma a kwashe su su je suna yin ayyuka, sun zama bayi a gidajen mutanen da suke Ƙibɗiyun. To wannan haka ake faɗa, amma ba ita ce tafi inganci ba. Abin da yake mafi inganci da malaman tafsiri suke da rinjayarwa shine Fir'auna ya ɗauki nauyin yanka 'ya'yan bani Isra'ila ne saboda harka ce ta zamantakewa ta rayuwa, harka ce ta abin da ya shafi kawai siyasa ce. Mutanen bani Isra'ila aslan ba mutanen Masar ba ne, zuwa suka yi, dawowa suka yi garin Masar, suka zo suka same su. To tunda yanzu suna yin yawa, suna yin yawa, idan aka ƙale su za su yi yawan da za su zo su ma su zama sun isa har su yi tunanin wani abu su ma. Domin idan har yawa ya kai yawa, to za su yi tunanin su ma ya kamata a ce su ma sun ɗan riƙe wata daraja, ya kamata a ce su ma sun samu wani shugabanci ko dai wani abu. To sai yake ganin bari ya ɗauki matakin da zai dinga rage musu yawa, shine ya dinga kashe 'ya'yan gaba ɗaya. Wannan magana tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, tunda su wani Isra'ila zuwa su kai aslan ba 'yan nan ba ne ba, sun zo ne tun a lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Idan kun tuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da 'yan uwansa suka ɗauke shi suka je suka jefar da shi, suka je suka siyar da shi a garin Masar, Waye wanda isiye shi? Azizu Misr, wani babban mutum daga cikin manyan sarakunan Misr. Daga nan ana nan ana nan, kamar yadda suratu Yusuf ta ba da labari, Allah ta'ala ya kaddara Annabi Yusuf ya zama babban mutum, ya zama aziz, shi ma ya zama babba a cikin garin Masar. Lokacin da ƴan uwansa suka zo, bayan ya yi musu bayanin waye shi, sun gane shi ne Yusufa, sun tuba, ya yafe musu. Da za su koma, da za su dawo, me ya ce? Cewa yi wa tuni bi ahlikum ajma'ina, idan kun je ku tattaro ya naku ya naku kaf daga wannan gari kaf, ku dawo nan garin Masar, na zama babban mutum, duk gaba ɗaya mu zo mu zauna a nan gurin. Shine ya tattaro danginsa gabaki ɗayan sai da su garin Masar, daga ciki har da mahaifinsa Annabi Yaquba da kuma mahaifiyarsa, dukkan su Allah ya kaddara lokacin suna da rai, har suka yi masa sujjada. Wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Iyayensa suka faɗi suka yi masa sujjada. To wannan shine tarihin zuwan su Masar. Saboda haka sai Fir'auna yake ganin ai ba yan gari ba ne, dan me za mu ƙyale su su yi yawan da za su zo su kafada da kafada da mu? Saboda haka yake karkashe su. To shine Allah ta'ala yake gaya mana, ku tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya tseratar da ku daga bala'in azabar Fir'auna da yake dandana muku, ya kashe 'ya'yanku maza, ya bautar da 'ya'yanku mata. Allah ta'ala ya tseratar da ku. Yanzu wannan bai san gode masa ba, bauta masa subhanahu wataala shi kadai. Abin da yake musu kenan. Shi yasa daga cikin saƙon da Allah ta'ala ya turo Annabi Musa da shi wajen Fir'auna, ya gaya masa, ya ce ku bauta wa Allah shi kadai, kai ba Allah ba ne ba. Sannan daga cikin abin da Allah ya turo ni da shi shine an arsil ma'iya bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da ni. Allah ya ce ka bani su, su ma su zama ƴaƴa kamar kowa, a daina bautar da su, a daina azabtar da su. Kaga Allah ta'ala ya gaya musu najjainakum min ali fir'auna yasumunakum su al'azab yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, 'ya'yanku mata suna bautar da su, suna ƙyale su amma bayi a cikin wahala da aiki wanda yake mai matsanancin aiki. Allah ya ce a cikin wannan, wa fi zalikum ɗin nan, ma'ana a cikin wannan tseratarwar da muka yi muku akwai bala'u, lalle akwai jarabta kyakkyawa, akwai wato ihsani da Ubangijinku ya yi muku daga gurin Ubangijinku wanda yake mai girma. To ta ya aka yi aka tseratar da su daga gurin Fir'auna? Shine abin da aya gaba za ta gaya mana, wa idh faraqna bikum al-bahra. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka keta kogi da ku, fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka dilmiyar da Fir'auna da jama'arsa, wa antum tanzurun, alhalin kuna kallo da idanuwanku. Haka Allah subhanahu wataala ya musu. Bayan Fir'auna ya ɗau shekaru, tsawon lokaci da ya ɗauka, duk wani abu da ya kamata Annabi Musa ya masa ne imani ya yi masa. An zo an yi zauna, an yi muƙabala da 'yan bokansa da matsafansa. Allah ya kaddara Annabi Musa shine ya nasara da mu'jizarsa akan sihiri. Dama Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata, duk mai sihiri mai boka ba zai taɓa samun rahota ba. Annabi Musa ya yi nasara. Fir'auna ya zo da ya ƙara ci gaba da wannan aiki da yake na rashin arziki da sauransu. Annabi Musa alaihi salatu wasalamu sai ya daga hannu yayi addu'a, ya ce Allah mun gaji da Fir'auna, Allah ka halakar da shi, Allah ka kama shi kamawa. Annabi Musa ya daga hannu ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun. Annabi Musa ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, ka ba wa Fir'auna sarauta, ka ba shi mulki, ka ba shi isa a ban ƙasa ɗin nan. Allah yana amfani da wannan damar yana hana mutane bin tafarkinka, yana ɓatar da mutane daga kan hanyarka. Ya Allah muna roƙonka, rabbana qmis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyar tasu gaba ɗaya, washdud ala qulubihim, Allah kai ɗauri mai ƙarfi akan zuciyarsu, fala yu'minu, ba za su imani ba, kar ma su imanin, hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Allah ka amsa mana. Qala, ya gama addu'ar, Annabi Harun yana cewa amin. Qala, sai Allah ya ce kad ujibat da'awatukuma, an riga an amsa addu'ar, lakin fastaqima, ku dan jira tukunna kaɗan, babu gaggawa a cikin sha'ani na, sai lokacin da muka yanka masa ya zo subhanahu wa ta'ala. Fastaqima wala tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun.
To yanzu lokacin halakar da shi yayi, sai ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Allah ya ce sai muka tseratar da bani Isra'ila a cikin ruwa, cikin kogi, muka tseratar da su. Wajawazna bi bani Isra'ila, muka tsallake da su albahara. Allah ya ce fa atba'ahum fir'aun, sai fir'aun ya biyo bayan su da rundunarsa baghyan wa adwa. Allah ya ce saboda wato ta'addanci da zalunci ya biyo su, sun bar garin ba za a ƙyale su ba. Allah ta'ala ya kaddara sai ruwa ya zo ya makare shi ta idan adraka wal gharq. To shine a nan gurin Allah yake cewa wa id faraqna bikum al bahra, mutum lokacin da muka keta kogi da ku, muka tsallakar da ku, fa anjaynakum, muka tsallakar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka dilmiyar da ahalin fir'auna. A sun fita ne cikin dare, Annabi Musa ya kwashe nasa ya nasa cikin dabara da hikima, sun fita cikin dare suka fita. Bani isa fir'auna da kibdiyun ba su ankara da sun fita ba sai da gari ya waye, sai suka gane ashe bani Isra'ila guduwa suka yi. Allah yake cewa sai fir'auna ya kira, fa arsala fir'auna fil madaini hashirin. Fir'auna ya kira duk wani gari da yake ƙarƙashin sa, ya ce kowa ya fito. Haka Allah ya kaddara ya fito da su kwansu da kwarkwatarsu, kowane babban shege a ranar sai da ya fito. Fa arsala fir'auna fil madaini hashir, ya ce kowa ya fito. Inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna lajami'un hazirun. Yace kowa ya fito, ɗan tsiraru ne waɗancan ba su gara sun karya ba, mu je kawai mu rarrafe su mu gama da su. Allah yake cewa muka kaɗo su kaf muka fito da su. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani isra'il fa atba'uhum mushrikin. Allah ya ce sai muka fito da su wato daga cikin dukiyarsu da gidajensu da duk abubuwan da suka mallaka. Allah ya ce kowa ya fito, duk suka fito ga baki ɗaya kaf. Allah yake cewa mun fito da su ne kadhalika wa awrathnaha bani isra'ila, haka nan muka gadar da gidajen nasu, duk mun fito da su, su kashe su zami, su kuma bani isra'ila za mu tsallake da su ruwa, su za su dawo kuma su zauni gurin. Allah ya ce fa atba'uhum mushriqina, suka biyo su a lokacin rana ta huɗu. Kaga su sun fita tun dare, su kuma sun biyo su bayan rana ta huɗu. Amma saboda tafiya ce ta masu rauni da kuma tafiya ta waɗanda suke da ababen hawa, tafiya ta waɗanda suke da dama da iko da isa, kankace mai wannan sai gashi sun isa musu, sai ga sun cin musu. Allah yake cewa sai ga su mutanen Fir'auna sun fara hango bani Isra'ila, bani Isra'ila sun fara hango mutanen Fir'auna, sai suke cewa falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Da tawagar suka fara ganin juna, waɗannan sun ga waɗannan, waɗannan sun ga waɗannan, sai mutanen Annabi Musa suka gaya masa suka ce shi kenan an kama mu, inna lamudrakuna, an riske mu, saboda ga ruwa ne a gabansu. Annabi Musa Allah ne ya ce masa ya fita, da umarnin Allah ya fita, shi ya san ba a kama su ba, tunda i'tiqadan Allah ne ya ce a fita, to yana da yaƙini 100% cewa Allah sai ya san yadda zai yi da shi da mutanensa, tunda shi ya ce fito. Wannan shi ake kira da athiqatu billah. Duk abin da za ka yi ka yadda da Allah, Allah zai maka abin da baka tsammani. Saboda haka sai yake ce musu wallahi ba a kama mu ba, kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Yace wallahi ba a kama mu ba, ina tare da Ubangiji na, kuma sai ya nuna mana ina zami, sama zami, ƙasa zami, ruwan zai ce mu fada, a aiko mala'iku za yi duka ɗauke mu. Shi ma Annabi Musa bai sani ba, amma ya san dai sai an fito da iyo, sai an fito da hanyar da za su bulle. Suna gama wannan shine Allah sai yake cewa kawai sai cewa muka yi da shi, wannan sandan naka daga shi ka tafkawa wannan ruwan, anidrib bi asakal hajar bi asakal bahar, wannan sandan naka dokawa wannan tekun. Allah ya ce yana dokawa fanfalaka, dokawarsa kenan kawai fanfalaka, sai ga kogin ya dare ya rabe biyu. Fakana kullu firqin kadawdil azim, Sai gashi kowane ɓangare ya zama kamar wani ƙaton dutse a cure, nan ma kamar wani ƙaton dutse, sai ga hanya a cikin ruwa, hanya ƙeƙasasshiya busasshiya. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala taksha. Allah ce ka fitar musu da hanya a cikin kogi, ga ta kuma hanya ce a kogi amma kuma busasshiya, ana tafiya iska ƙura na tashi a cikin kogi. In banda ikon Allah wa isa yi wannan? Allah ce la takhafu darakan wala taksha. Ku shiga cikin ruwan, duk ga ruwa gashi ko ina suna kallo, amma Allah ce kakar ci tsoro, ba zai dawo ba. Haka Allah ta'ala ya kaddara bani Isra'ila suka sa kai suka bi Annabi Musa suka haure ruwa. Suna haurewa Fir'auni yana zuwa, shi ma ga ruwa ya keta. An banda kwana ya kare da kuma toshewar basira, idan Allah ta'ala ya zo da al'amari sai ya tafi da hankalinka, mahaukaci ina ne kai zaka shiga? Amma kawai yana zuwa, ya aka yi aka yi da mutanensa, kawai shi ma sai ya sa kai. Bani Isra'ila sun gama fita, na ƙarshe ya gama fita, su ma wannan na ƙarshe ya shigo. Allah sai shi to ruwa dawo yadda kake. Shi kenan al'amari ya riga ya ƙare, lokacin su yayi. Shine abin da Allah yake gaya mana a nan gurin. Wa idh faraqna bikumul bahara, ku tuna lokacin da muka keta kogi da ku, fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku, ku bani Isra'ila, wa aghraqna ala fir'auna, muka dilmi yadda fir'auna da jama'arsa. Allah ya ce wa antum tanzuruna, kuna kallo aka yi haka, yanzu bai isa ku bauta wa Allah ba. Wa antum tanzuruna, ka san abin da yake mafi daɗi, wani maƙiyinka wanda yake so ya ga ƙarshenka, sai kuma Allah ya nuna maka ƙarshensa. Wannan abin yana da daɗi ƙwarai, wato faranta rai ne ƙwarai da gaske. Ya yi sa'ayi, ya yi iyaka yadda zai yi ga bayanka, Allah ya hana ya ga bayanka, sai kuma kai Allah ya sa ka ga bayansa. To shi ne abin da Allah ke gaya masa a nan gurin. Yanzu wannan ba ni'ima bace ba? Wa antum tanzuruna, kuna kallo aka yi wannan aikin, ba za ku bauta wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. Fir'auna ruwa ya makare shi, sai kuma yanzu ya fara tunanin ya za a yi imani. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in dai lokacin ka irga ya zo, mutuwa ta zo maka gadangadan, to ko ka yi imani Allah bai karɓa ba, ko ka yi imani Allah bai karɓa ba. Innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu tawwaban rahima. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha adrakahu wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha ja'a ahaduhum al-maut, na'am, حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا عظيما. Saboda haka tuban da Allah yake karɓa shine wanda ya aikata aikin laifi sai kuma ya tuba an qaribin dab, ma'ana a kusa, sai tuba ma'ana a kusa kafin mutuwa ta fara zuwa masa, kafin mala'iku su zo masa, to sai ya masa ya tuba, to na Allah zai karɓi tuban sa, kana Allahu aliman hakima. Sai ya ce kuma Allah baya karɓar tuba ga wanda yake ta aiki yake ta aiki bai tuba ba, sai da iga mutuwa tukunna ya tabbatar mutuwa zai, sai ya ce na tuba, tubutul ana, yanzu na tuba. Allah ya ce to ba karɓa ba. Wanda to irin tuban wa kenan? Fir'auna. Sai da iga bala'i ya tabbatar mutuwa zai, sai ce na yi imani ba wanda za a bautawa sai Allah da bani Isra'ila suka imani da shi. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, sai yanzu, yanzu ka gane haka. Wa qad asaita qablu, da duk kayi ma sha'anka, kayi sabanka, kayi abin da kaga dama. Kurewa ma fa cewa ba shi Allah ne ba. Yanzu akwai ta'addancin da ya kai wannan? Cewa shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin gairi. Duk ya gama wannan aikin, yau sai gashi wai ya zo ya ce tuba yake so ya samu. Babu dama, ƙofa ta riga ta kulle. Allahu akbar. Saboda haka ne Allah yake cewa babu dama, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Daga yau za mu tseratar da kai, za mu ƙyale ka da jikinka dan ka zama aya ga wayanda za su zo a bayanka. To shine a nan gurin wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna. Muka dilmiyar da iyalan fir'auna, inda Allah ya ce kuna kallo. Sai ya ce wa idh wa'adna, ka karanta ta? Na'am. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Kutuna lokacin kuma Da muka yi wa Annabi Musa alƙawarin dare guda 40 cewa idan suka wuce zai je zai gana da Allah, zai yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan maraki a matsayin abun bauta bayan tafiyarsa shi Annabi Musa din, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kanku. Thumma afauna ankum min ba'di zalika, sannan sai muka yi muku afuwa bayan kun yi wannan aiki, wala'allakum tashkuruna, ko da kwa gode wa Allah ku dawo ku gyara alaƙar ku tsakaninku da Ubangijinku. A nan gurin Allah ta'ala yana faɗar abin da ya faru ne da Annabi Musa alaihi salatu wasalamu lokacin da zai bashi at-taura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi Annabi Musa da yi azumin kwana 30 yana azumi. Kwana 30, bayan ya yi kwana 30 yana azumi cewa to zai zo zai gana da Allah, Allah zai bashi at-taura. To wannan kwana 30 da ta ƙare, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalamu ya ɗauki ɗan itace sai ya goge bakinsa da shi. To wannan goge bakin da ya yi, sai Allah ya ce masa a'a, haka yake so ya gan shi, ya zo da wannan bakin nasa a haka. Don haka an ƙara masa kwana 10. Kaga ga 30 ga 10, an samu nawa kenan? 40. Shine Allah yake cewa a can suratul Araf, yake cewa wa adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Allah yake cewa muka yi wa Annabi Musa alƙawarin dare 30 cewa idan suka wuce zai je zai gana da Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah yake cewa wa atmamnaha bi 10, sai muka cika 30 din da 10, fatamma miqat rabbih 40 laila, sai ya zama na kwanakin sun zama kwana 40 cikakku. To shine a nan gurin sai yake cewa wa adna Musa 40 lailatan, mun yi wa Annabi Musa alƙawari na cewa muka alƙawari da shi cewa dare 40 idan suka ƙare zai je zai zauna da zai haɗu da Allah subhanahu wataala, zai karɓo a taura. Allah ya ce thumma takhazumul ijla, sannan sai kuka riki dan maraki a matsayin bauta min ba'dihi, bayan tafiyarsa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kanku. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalamu zai tafi ganawa da Allah subhanahu wataala, sai ya kirawo dan uwansa Annabi Haruna, sai yake cewa da shi ka zauna ka kula mun, ka zama kai ne halifa na. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidina. Annabi Musa ya ce da ɗan uwansa Haruna, ka tsaya ka zama kai ne halifa na kafin in dawo, ka yi abin da ya kamata ka kyautata, ka tabbatar ka yi musu abin da ya dace, baka bar su sun yi barna ba. Sai yake cewa awa wala tattabi sabilal mufsidina, kar ka ba hanyar mabarnata. To yanzu kaga Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah, ya ajiye Haruna idan ma shine halifansa bayan baya nan. To me ya faru? Allah ya ce thumma takhaztumul ijla, sai kuka riki dan maraki. To abin da ya faru lokacin da suka haura kogin, Allah ta'ala yana haurawa da su kogi, suna juyewa suna kallo, aka gama halakar da Fir'auna da mutanensa duka sun mutu. Haurawarsu kenan kawai sai suka ga wasu mutane suna bautar gunki, gunki ne ɗan maraƙi suke bautawa. Kawai wai sai abin ya ba su sha'awa. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ya ce muka tseratar da su, muka tsallakar da su wannan kogi, suna tsallakawa kawai sai suka ga kan'aniyun suna bautar wani dan maraƙi. Wai kawai sai abin ya burge sai ya bashi sha'awa. Kawai sai suka ce da Musa, mu ma ka kawo mana wani Allah ka sanya mana da za mu dinga bauta masa mana kamar yadda su ma suke da Allah. To wannan kaga abin wato shi sa Annabi Musa da hankali da ransa ya ɓaci sai ce innakum qaumun tajhaluna, amma dai ku dai ba ku da hankali, ku dai jahilai ne. Yanzu nan a halakar da makiyin ku yanzu yanzu, kuma kawai wai kawai ku suna bautar wani gunki, kawai sai abin ya burge ku ce kuma a kawo muku na gunki. Haka dai Annabi Musa ya samu ya kwakwafe su, ya tattaushe su, ya dandanne su. Ashe mutanen suna nan da san abin sa cikin zuciyarsu ba su hakura ba, kamar yadda Allah ke cewa wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim.
An sa musu masifar ƙaunar son su bauta a ɗan maraƙin nan, ashe sun kawai sun masa kurum ne, suna so su samu dama. To saboda haka Annabi Musa yana ɗan kaucewa ɗin nan, ya tafi ya je ya gana da Allah. A ɗan wannan kwanakin da kafin ya dawo, shi kenan mutanen da haka suka zo suka samu Haruna, suka ce su ba su yarda ba, wannan ɗan maraƙi su ma sai an musu. Da haka su ma bautar ɗan maraƙi za su koma suna yi, ba za su yarda su dinga bauta wani Allah daban ba wanda su ba su taɓa ganin sa ba. Shi sa za ka gani ayar da za mu zo a gaba gobe idan Allah ya kai mu, za ka ji abin da suka ce. Ta suka yi da Annabi Musa, mu ba mun gaji, ba za mu zo mu dinga bauta wanda ba ma gani ba. Ta suka yi sai mun ga Allah ya fito mu gan shi. Dan malaki gashi muna gani, to ya za mu zo muna bauta abin da mu gani ba? Ba za mu dinga yin ba bautan nan ba hatta narallaha jaharatan, sai mun ga Allah kuru da kuru, mun gan shi kiri da mu zo ganin annabin tsohuwa, ba mu yadda da wannan ba. To kaga wannan wace irin musiba ce irin ta bani Isra'ila. Yanzu yanzu na aka gama, ashe abin da suka yi kenan, suna jira su samu dama. Annabi Haruna bayan ya Annabi Musa ya bar shi, ka tsaya ka kula da su, ka yi kaza, ka yi kaza. To a cikin tawagar da aka taho da su akwai wani mutum da ake kira Samiri, kamar yadda Qur'ani ya faɗi sunansa ƙarara ko fa adallahum Samiri. Allah ya ce da Annabi Musa, wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari. Kazu na larabci a Qur'ani wala hum ulai ala athari wa aziltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Tun kafin ya dawo Allah ya gaya masa mun fitine sun bata. Allah ya ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, me ya gaggauto da ko ka ba, ina sau ina mutanen naka, ina ka baro su? Qala hum ulai ala athari, ya ce suna can bayana, suna bayana. Wa aziltu ilayka rabbi litarda, ni kuma ne gaggawar in zo gurin ka ya Allah saboda in sami yardarka, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza da abin da ya zo yi. Allah sai ce to fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, ai mun fitini mutanen naka bayan tahowarka. Wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanen nasu iya cike da fushi da bakin ciki da bala'in haushi. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Ya dinga fada iya musu abin nan. Sai suka ce kaga ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ba mu saba maka alƙawarin gaba da garan kanmu, walakinna ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi faqadhafnaha fakadhalika alqa Samiri. Mu kawai mun ɗauko kayayyakin mutane ne muka kakkarɓo na bani na abin nan da za mu taho muka fito. Saboda haka aka ga ya kamata a tattara musu kayayyakin su. Samiri ya ba da shawara ya ce kawai a kunna wuta a ƙona waɗannan kayayyakin zinarin da aka kakkarɓo, in aka ƙona sai a tattara sai a je a kai musu. Da aka da ya kunna wuta sai muka jajjefa su, muka zuzzuba su da inar su. Fa kadhalika alqa Samiri, shi ma Samiri ya zo ya jefa abin da ya jefa. Shikenan sai suranta musu. Fa akhraja lahum ijlan, ya fito musu da dan maraki jasadan mai jiki, lahu khuwar, yana kuka na yan maraka. A sai ta da su hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Yace wannan shine Allah ku kuma shine Allah Annabi Musa, shi ma Musa ya manta ya tafi laliban wani Allah daban. Gashi nan gurin ya tafi ya bar shi a nan gurin. Wannan zai nuna maka dama mutanen yan menene ake cewa ne za a muce ta tadda mu je mu. Sai suka ce eh kware ku shine kawai, sai suka kama wuta ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai masamiri, me yasa kai mana wannan aikin? Annabi Musa ya tambaye shi, ya ce to basurtu bi malami musulubi, ni na ga abin da ba su gani ba ne ba. Fa qabattu qabdatan min athari rasul, sai na ɗauko damƙa ɗaya daga takun ƙasar da wannan manzon dabbarsa ta taka, annabi ba ne abin da mala'ika Jibril kenan. Ya ce fanabastuha, sai na watsa a cikin wannan kayayyakin ƙaro ɗin da muka narka muka watsa, da na watsa da shi na haɗa na cakuɗa ne wannan ɗan maraƙin. Ya ce wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka na ga dama, haka zuciya ta karya mun kai abin da za ka yi. To yanzu wannan in yanka shi kai ma baka wuce ba, duk abin da zai ya riga yayi, ya rusa al'ummar gaba ɗaya, ya mai da su arna. Shekarun da Annabi Musa, kisa Annabi Musa yana cikin ulul azmi, ya sha wuya, ya yi tiritiri da mutanen nan. Kai bani Isra'ila, ba dai ku Qur'ani ya fara gaya maka ba bakara yanzu daga nan har wajen kwana da zaka ji duk zancen bani Isra'ila yake maka.
Ya sha wuya da su, ana gamawa da sauka Fir'auna kawai sai suka zo sai suka kafirci. Wannan fa sahabban nasa ne fa, sa Abubakar da Umar ɗinsa ne, amma wai sai ga su sun kafirce gaba ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. To shine abin da Allah yake gaya mana a nan gurin. ثم اتخذتم العجل من بعدي, يعني ثم اتخذتم العجل إلها من بعدي, sai kuka kira marake matsayin Allah min ba'di bayan Musa, wa antum tanzuruna, Allah ya ce kuna kallo. Thumma afauna ankum min ba'di zalika, Allah ya ce sai muka yi muku afuwa bayan haka. Domin bayan abin ya faru, bayan sun yi bautar dan maraƙin, sun yi wane ne, wai sai suka gane kuma wai ai sun yi laifi. Walamma suqita fi aydihim wa ra'u annahum qad dallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin. Wai da suka ga ta riga ta faru kuma sai suka ce kai ai kuwa in dai ku Allah bai nuna rahama ba, bai ji kanmu ba, za mu zama cikin hasararru. Sai suke ta fafutukar kuma ya za a yi su tuba. To ya za a yi ku tuba? Eh, to shine zaka ji a gaba yadda Allah ya gaya musu yadda za ku tuba din. Tuban ku shine ku je ku kashe kanku, ku kashe kanku, ba shi kenan ba? Haka Allah ya yi musu. Za mu gani insha Allah a gaba. Allah yake cewa sai muku yi muku afuwa bayan haka la'allakum tashkuruna. Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi wal furqana da kuma al furqan. Alkitab da al furqan din dai shine dai a tawar da Allah ya bashi. An kira shi alkitab saboda an tattara shi a cikin takardu. An kira shi da al furqan saboda yana rarraba ƙarya da gaskiya, kamar yadda ka san Qur'ani shi ma al furqan ne, tabarakal ladhi nazzala al furqana ala abdihi. To Allah ya ce mun bashi wannan da Allah kun ta haka nuna ko da kwa shari'a. A waccan fa tafiyar da yayi fa shine fa aka bashi a taure ya taho da ita, ya zo ya tarar an baci gaba ɗaya an kafirta, wai suwa zai ba a taure kuma ya ji ya karɓo. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in fakhuzha bi quwwa wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum darul fasiqin. Ya ce ya taho da taura an rubuta masa a cikin alluna, yana zuwa ita da sabon aiki duk sun kafirta. Ya shiga cikin bakin ciki da tashin hankali. Allah ya ce wa alqal alwaha, sai ma bai ma san da ya waɗar da allunan ba. Wa qad bi rasi akhihi yajruhu ilayhi. Annabi Musa ya sha wahala ƙwarai. To wannan fa duk su ne fa bani Isra'ila. Yahudu fa kenan fa. Bani Isra'ila da kake ji mana ta faɗa fa Yahudawa fa ake magana jama'a. Dan ka gane wasu irin mutane ne da ba san kalarsu ba. Yadda ka san ba mutane ba su, idan ka ji yadda suke sabgogin su da wane ne da annabawansu, duk in ka ji rashin arzikin da suka yi wa Annabi Musa, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, in kana karanta musamman tarihin Annabi Sulaiman, in kana karantawa ka da suke kana karanta a cikin littafansu, wayannan da suka caccanja ɗin nan, wani testament sunan waye, wayannan suka cancanja ba asali na Allah din ba. In ka je inda suke bayanin Annabi Sulaimana, wallahi wani aka yi maka wani bayanin ma sai ka ɗauka wani mutum ne dai kawai dai kamar wani ɗan iskan duniya kawai ɗan tasha tasha, wani mutum ne kawai dai ya dai zo dai kawai ya sheke aya sai iskancin sa a duniya. Haka suke mai da annabawan Allah, ba su da kirki. Allah ya kiyaye. To insha Allah a nan za mu tsaya, gobe idan Allah ya raya mu sai mu tashi kuma id qala Musa li qaumihi ya qaumi. Annabi Musa yanzu zai musu faɗa kuma a ga ya za a yi su tuba da har zuwa rashin arzikin da suka ce su ne sun ga Allah ma. To Allah ya sa mu dace. Wai kaji mutumin da ya ce zai tuba ba kuma shi ne ya ce ya ga wanda zai tuba wanda. Allah ya sauke. Abin da muka yi daidai Allah ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.